Ba ta mana adalci ba. Mun san kuma shi constitution, in dai ana ƙarƙashin demokaradiyya, shine yake aiki.
Mun yadda da shi, amma kuma baya abin da ya kamata. Ina wakilinmu na Dutse da Kyawa, ko kuma a'a, ina sanatanmu?
Tun da wani abun ka ƙara ji yayi ba wani ko janareto, a hakan fa ne ma yake fa zai tafi majalisar tarayya fa.
Wannan da yi shine ɗanɗano rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Yayin da manyan tarin bukatun 'yan siyasa da ke neman tikitin takarar shugaban ƙasa shekarar 2027 ke ci gaba da bayyana, manyan jagoran jam'iyyar haɗaka ta ADC da suka haɗa da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi na ci gaba da tsawatarwa magoya bayan su da ke ci gaba da jifan juna da kalamai, biyu bayan irin yadda suke ci gaba da hasashen wanda ake ganin jam'iyyar za ta bawa takara a shekara ta 2027. A cewar Alhaji Atiku Abubakar ta wani sako da ya wallafa a shafin sa na Twitter, ya ce babu yawunsa kan masu waɗancan kalamai ga magoya bayan Obi ko da ma ga shi kansa, wanda ya gargaɗin cewa maimakon irin wancan suka, kamata ya magoya bayan nasa su mai da hankali wajen sukar irin gazawar da jam'iyyar APC ke da ita. Hakan ci ta sanya ko da shi ma a nasa ɓangaren Peter Obi ya baranta kansa da irin kalaman da magoya bayan nasa ke yi a kafafen sada zumunta kan wancan hasashe, tare da kira gare su da su mai da hankali kan ci gaba da samun haɗin kai jam'iyyar ta ADC ga yanzu haka ake ci gaba da neman haɗin kai da goyon bayan 'yan Najeriya. To wannan kenan. Idan muka da nan jihar Jigawa kuwa, ita markokin siyasa ne ke ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin 'yan siyasar da ra'ayin siyasar tasu ya bambanta, kamar yadda yake ci gaba da faruwa irin wannan kadami da zafin buƙata ke ci gaba da karo da juna a wani yanayi da manyan zaɓukan shekarar 2027 ke ƙara karatuwa. Za mu fara shirin ne da yadda magoya bayan jam'iyyar APC ke ci gaba da yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi barka da dawowa daga hutun ƙarshen shekara da ya je, farawa da kalaman Alyasa Usaba Shuwarin baya ga ƙarin wasu buƙatu irin na siyasa.
Ban gajiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa game da hutun da ya tafi na kawo Jigawa, samuwa Jigawa ci gaba. Kuma ina daɗa miƙa ƙoƙon barar mu ƙaramar hukumar Kiyawa ga mai girma gwamna akan shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Kiyawa game da Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin, yanda yake ɗaukar ɗawainiyar nauyin 'yan jam'iyya da ƙananan 'yan jam'iyya. In dai an dai aka biwa Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin shugabancin ragajamar shugabancin jam'iyyar ƙaramar hukumar Kiyawa, in Allah ya saya da an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Me ƙwarin gwiwar ka na haka din?
Sabida sakamakon rabuwar kan da aka samu da cikin 'yan jam'iyya a cikin yankin ƙaramar hukumar Kiyawa. To amma in dai ba a biya Alhaji Babangida IBB Suya matsayin shugabancin jam'iyya ba, to gaskiya an tafi yawo. In Allah ya so ya yarda za a samu haɗin kan 'yan jam'iyya game da yaƙin da yake ta tiritiri da 'yan jam'iyya babu dare babu rana, shine ɗaukar ɗawainiyar matasa na ko'ina, ba ma cikin 'yan garin Shuwari ba, zuwa cikin garin Kiyawa, zuwa Andara. Kuma shine yake ɗaukar mota sama da 30 a je a yi wa mutane sabunta rijistar zaɓe a cikin ƙaramar hukumar Kiyawa.
In wannan ne tunanin ku yasa har kuke masa wancan fatan, kuke masa wancan kallon?
Saboda matasan da yake ƙauna.
Alasa Usa Bashuwarin kenan. Kuda shi ma Injiniya Yusuf Kudai irin wannan yabo yake tafe da shi kan irin ayyukan da gwamnan jihar Jigawan ke samarwa.
Mai girma gwamna, al'ummar jihar Jigawa sun yadda cewar kai jajirtaccen shugaba ne, kuma a kan 'yan jihar Jigawa kake shugabancinka. Ba don komai ba, duba da irin mai girma gwamna duka abin da za a yi a jihar Jigawa. Ka dubi aikace-aikace da ake a jihar Jigawa, mai girma gwamna kullum faɗi tashi yake yana binkitawa ya gano ina ne aka yi daidai, ina ne ba a yi daidai ba, domin a zo a gyara. Mai girma gwamna ba dare ba rana akan wannan aiki yake. Duk wata ministry kuma da ake wani abu wanda ba daidai ba, ake dakushe talaka, mai girma gwamna in dai idansa ya hango sai ya ziyarci wajen nan ko ya naɗa wakilci an je an duba domin a kwato wa mai haƙi haƙinsa. Da wannan nake kira da uban dawakin Dutse, wannan kira da mutane suke ma na al'ummar Dutse da Kyawa, ka daure ka amsa kiransu domin akwai alheri a cikin wannan tafiya, domin sun gane cewar waye kai, kai ne mutumin da za ka je majalisar tarayya ka tsamo wa al'ummar Dutse da Kyawa kitse a wuta.
Saboda nagarta ko?
Sabida cancanta da lagartarsa. Yanzu haka a Dutse waye gogaggen ɗan siyasa tun da aka yi demokuraɗiyya ake fafatawa da shi irin Honorable Bala Yakubu Yar Gaba?
Injiniya Yusuf Kudai kenan. Hakan ce ta bawa Kwamar Sha'ibu Aminu Jaudi yi wa gwamnan bangajiya a madadin al'ummar yankinsa da kuma fayyace irin kalubalen rashin hanya da ya ce yana damun al'ummarsa.
Da dawowar mai girma gwamna a jihar Jigawa, sannan kuma muna jin Jajanta kokenmu, ni a mazani na Director Media na Jaudi Development Association, kuma da sauran shugabannin wannan ƙungiya baki ɗaya. Muna daɗa jajanta roƙonmu ga mai girma gwamna akan harkar hanyar mu. Muna so a kawo mana ɗauki, duba idan aka yi la'akari da cewar wannan hanya tsakaninta da majalisar jiha dududu ba tafi kilomita 4 ba. So muna ga a ci gaban da muke da shi a halin yanzu a jihar Jigawa, ya kamata a ce an kauda wannan aiki tuni. Amma duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Gwamna a mazaninsa na number one a wannan jihar tamu mai albarka, muna kira gare shi ya taimaka ya duba al'ummar wannan yanki, domin ba iya mu za mu amfana ba, al'umma da dama za su amfani wannan hanya idan ta gyaru. Kuma muna daɗa kira ga matasanmu su ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda aka saba. Sannan muna daɗa jajanta godiyarmu ga digacin garin Jaudi da shi da masu unguwanni da kuma sauran makarraban wannan fada mai albarka da kuma limaman wannan gari gaba ɗaya. Sannan uwa uba zuciyar ƙungiyar kanta, wato matasa, musamman ma aka yi la'akari da yadda tun farko suka ɗauko tafiyar har ta zo zuwa wannan mataki.
Kuma da Sha'abu Aminu Jaudi kenan. Da gwamnati sai mu leƙa wajen taron buɗe harkokin kasuwanci da gwamnan jihar Jigawa ya yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, da wasu magoya bayan jam'iyyar APC yankin ke bayyana rashin jin daɗin su da irin abubuwan da suka faru a yayin wancan taro. Ga dai Sadi mai matasa Birnin Kudu.
Da ka zo ka buɗe wannan katafaren gurin masana'antu na ubanmu, ɗaya daga cikin ubanmu, wato Honorable Faruk Adamu Aliyu, da fatan ka koma gida lafiya. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji saka maka da alkhairi, mai girma gwamna. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙudure-ƙudurenka na tabbatar da cewa an inganta rayuwar matasa, na samun musu da aikin yi da samun ƙananan masana'antu da manya a jihar Jigawa. Amma mai girma gwamna, wani hanzari ba gudu ba, wani abin takaici, abin alfahari, mutum har ya ce ya ɗauki nauyin wani mawaƙi ya zo ya waƙa cewa ɗan uwansa a saka ta a cikin wannan taro, wanda wannan guri ba taro ba ne na siyasa, an zo ne domin ƙarfafawa wanda ya buɗe wannan guri, wato ɗan uwanmu kuma ubanmu Faruk Adamu Aliyu, bisa har
Mai matasa, karfa ku siyasantar da wannan al'amari.
Dole ne a saka siyasa, domin guri ne ba na siyasa ba, amma an kawo abu na siyasa. Mutumin da ɗan uwansa yake neman kujera a ce ya sa a yi wata waƙa, ya fito yana fariya, yana liƙa kuɗi a bayyana jama'a, wannan ya saba kudura kudura mai girma gwamnan jihar Jigawa. Kuma wallahi wannan abin da ake ya kamata a hankalta. To duk ranar da aka ce shi ma ya samu dama, ba fata muke ba, Allah ya to wallahi duk wasu manya a jihar Jigawa su ma ba barin su za a yi ba, domin mu dan uwa babban uwa kuma magajin uba, wannan faɗa ce ta magabata, ba faɗan mu bace ba. Amma a ce yau an shigo wa da wani layi na yin wasu abubuwa, to wallahi mu yan Birnin Kudu mun nuna da'a, mun nuna karamci, mun nuna girmamawa. Wannan ne ya hana cewa mu ɗauki doka a hannunmu, muka ba komai ga hukuma da hukunta domin su ga abin da ke faruwa.
Sani mai matasa Birnin Kudu kenan. Sai da yake ra'ayi riga, shi kuwa Ali Usama bayyana jin daɗin su yake da yadda wancan taro ya gudana da kuma irin bajintar da ya ce jagoransa ya nuna a yayin wancan taro.
Kuma ina addu'ar Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, ba don ko saboda taron da aka yi a karamar hukumar Birnin Kudu, wanda ya nuna mutane lalle haske na tare da al'umma, al'umma sa tare da haske. Shine na ga ya kamata in tabbatar da cewar lalle mai girma gamna, wannan bawan Allah shine gatan APC a wannan yankin. Ba dan shi ba, gaskiya da APC an ba mu ruwa, wanda a gaban mai girma gamna da haske ihu aka kama ihu ana sai haske, saboda ayyuka alkhairi da haske yake yi. Kuma daga ka'ida na tsallaka karamar hukumar Boji don tabbatar da irin ƙoƙarin mai girma ciyaman na karamar hukumar Boji. Wannan bawan Allah ba abin da yake gudanarwa illa irin ayyukan da mai girma gwamna yake buƙata. Domin wannan bawan Allah, in ka je ainihin local government ɗinsa, zaka same a sakatariya zaune yana ta karɓar bukatun ainihin mutanen da yake mulka. Kuma wannan bawan Allah yana ƙoƙari wajen yi musu aikace aikace da kuma kula da ainihin yan jam'iyya. Wannan bawan Allah yakan dunkule kwangila ya ba wa yan jam'iyya don su amfana. Wannan bawan Allah, mai girma gwamna, ka riƙe shi da muhimmanci, ba don kawai saboda wannan shine zai taimake ka idan zaɓe ya zo. In ka ji mun faɗi magana kawai haka take, dan ba wanda zai sa kuɗi ya saye mu. Sannan sai na ga ya kamata kuma na dawo karamar hukumar Birnin Kudu na yaba mai girma DPO na karamar hukumar Birnin Kudu. Wannan bawan Allah iya baki ƙoƙarin sa a karamar hukumar Birnin Kudu, kai ka ci a Birnin Kudu haka haife shi. Duk inda ya ji matsala sai ya je gurin ya tara mutane a unguwa, a ɗauko limamai da ainihin ladanai da ainihin malamai, a zo a yi wa mutane gargaɗi akan zaman lafiya. Babu abin da ya fi kowanne muhimmanci. Ya nuna sai bango ya zage kadan gade yake ga.
Alau samu Birnin Kudu kenan. Da gwamnar Maleka yankin karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman da Tijo Muhammadu Kura da ke buga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Abin da yake a jihar nan, lale da zuwa, lale da zawowa, ka dawo lafiya kuma mun karɓe ka lafiya. Saboda haka nake jaddada magoya bayan ka wanda suke ma abin alkhairi ko gida ko jeji, wannan mutane irin su shugaban ɗan gwangwam, wannan mutum, wannan abin da yake a ƙasar nan, to mai girma gwamna, su ne mutanen da ya kamata.
Shugaban ƙungiya ne fushi.
Shugaban ƙungiya, ai wasu ƙungiyoyin ma sun mutu Nura, ba ta su ake ba. Saboda haka shugaba dan iya makarafan wannan Alhaji Ibrahim Kal shine mutumin da yake yin ka kuma yake yin ƙasar nan gaba ɗaya irin su. Billahi lazi, mai girma gwamna, su za a riƙe a jam'iyyar APC Su hasa da masifa.
Ba ra'ayi yake ba.
Yo, ai ra'ayin shine ya kamata a faɗa, ra'ayin nasa ake yi kuma a ƙasar nan. Saboda haka daga nake kuma yabawa gwamnan matasa, wannan samari abin da suke a jihar Jigawa. To mai girma gwamna, in ba irin su ba ai baya.
Mamadu Kura kenan. Gwamna shi ma kuma Abdulrahman Sirajo yabo yake tafa da shi ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a madadin ƙungiyar su ta Dan Moda Again.
Tun da ake gwamnonin Jigawa, magana ta gaskiya, Malam Umar yana ɗaya daga cikin mutum mai kishin al'ummar Jigawa. Yana ɗaya daga cikin mutum mai kishi wajen talakawan Jigawa daga cewa su san ma menene ma siyasa, magana ta gaskiya. Kuma alhamdulillah dama malami ne. To babu abin da zamu ce wa Malam Umar Namadi sai dai mu mai fatan Ubangiji Allah ya kai mu 2027. Wannan ƙungiya ta Dan Moda Again wanda take shiga lungu da sako domin zakulo da jajirtattun al'umma wanda suka ba da gudunmawa tun fil azal, wanda kuma su ake ƙara zuwa da su domin su ƙara tabbatar da cewar sun ƙara bawa Dan Modu ƙuri'arsu a wannan karo. Alhamdulillahi, a lokacin gaman ɗinmu ta Birnin Kudu za mu yaba wa darakta ACReSAL, wato Yahaya Uba, irin jajircewarsa, ɗan amana gwamnati, domin Yahaya Uba da ya cika da ɗan halak na mai girma gwamna. Duk abin da aka mai da ɓangaren mai girma gwamna, magana ta gaskiya, Yahaya Uba ko da cutar ta zaka shi ma yana. Yahaya Uba babu abin da zamu ce mai sai dai godiya, domin wannan ƙungiya ya riƙe ta hannu bibbiyu. Sannan abu na biyu, Muhammad Uba, ciyaman ɗin lokacin gaman ɗin Birnin Kudu, wannan ƙungiya ya bata ofis na dindindin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Umar Odilitu na mai girma gwamna.
Kuma da Abdulrahman Siraja Birnin Kudu kenan. Da gudunmar Mileka sabar ƙungiyar nan ta 'yan fansho da buka jiyo ɗaya daga cikin shugabanninta, kuma da Yahaya Yusuf, da ke ɗauke da ƙarin haske kan wasu kalamai da ya ce suna buƙatar ƙarin haske.
A cikin tafiyar akwai shi kansa jagoran tafiyar tamu, wato alkali mai ritaya Hudu Ringim, akwai kuma wato ainihin mataimakin shi Honorable Bala Idi Kazaure. To ka san duk waɗannan mutane ne waɗanda suka ga jiya kuma yau ɗin ma ake dama da su. Kamar a nan gaba ta biyu zan yi magana kamar shi Honorable Bala Idi Kazaure, ai an san jajircewar shi musamman a ita kanta wannan gwamnati ta mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi da irin kuma gudunmawar da yake bata. To saboda haka duk wani abu wanda zai zamanto akwai na ƙasa ko kawowa gwamnati wato a cin dunduniya, ba za a same shi.
Akwai wani abu kenan da ake kallo kenan?
Akwai mai ba ma gwamna shawara akan abin da ya shafi harkokin kwadago. Da ba mai niyyar mu ambaci suna ko mu kira wata hukuma ba. To amma shi a matsayin shi na mai ba da shawara ya zo yana kalubalantar wannan tafiya da cewa wai haramtacciya ce, saboda akwai ƙungiya ta Nigerian Pension Union da take existing, saboda haka in wata ƙungiya tana existing, wata bata yi. To idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya Afirka da Hantsi mun yi magana akan dogaro da muka yi akan shi na dokar ƙasa, Trade Union Amendment Act 2005, wanda take da sahalewa na majalisu guda biyu, Reps da Senate. A shugaban ƙasa na wannan lokaci, Chief Olusegun Obasanjo, ya sa mata hannu. Daga ciki akwai sakara ta huɗu cikin baka da ta ce a turance, "No compulsion in unionism, a voluntary membership is all what is warranted", wato ma'ana ƙungiya babu tilas a cikinta. Saboda haka mun kalli ita waccan tsohuwar tafiya ba ta mana adalci ba. Mun san kuma shi constitution, in dai ana ƙarƙashin demokaradiyya, shine yake aiki, shine yake da sama da kowane littafi, sai dai in an samu juyin mulki kuma na gwamnatin soja sukan yi seizing constitution su yi decree. To ba mu sani ba Abdullahi Tsoho Garba decree ya a gidan shi da ya tabbatar wa duniya, wanda ba mu sani ba kuma, amma amsa tana gare shi.
Kuma da Yahaya Yusuf kenan. Mulka jami'ar hamayya ta PDP da iya cewa irin abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje na irin kalubalen da wasu 'ya'yan jam'iyya ke fuskanta, kamar yadda matashi Kwamar Umar Mai Shanu ke ɗauke da wasu kalamai da ke fayyace irin kalubalen da ya ce sun jima suna fuskanta.
Kamar yadda na faɗa a baya cewa an ajiye dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan tafiya, an ɗauki mutum ɗaya ƙwaya ɗaya an ba shi dama, amma yanzu fa ta kai ta kawo yanzu matakin da ya gawurta har cewa yake shi ba wakilinsu ba ne. Domin me? Mu shi muka sani, shi muke kallo a matsayin wakilinsu, saboda muna zuwa muna tambayarsa muna
Kamar dai kana ƙoƙarin cewa su sun yarda da shi, shi kuma ba abin da ya kamata.
Su sun yarda da shi, amma kuma baya abin da ya kamata. Domin me? Shine mu za mu zo a matsayin mu na wanda su sun mana nisa, za mu zo mu tambaye shi mu ce wane ina wane yake, ina wakilinmu na Dutse da Kyawa, ko kuma a'a ina sanatan mu, saboda mun ga shi ya fi kusa da su. Amma sai ya nuna mana cewa ai bai ma san inda suke ba, alhalin mu mun san cewa idan sun shigo garin nan ba su da wani abokin tarayya sai shi. Hatta hotel ɗin da za su zauna Shi zai je kama musu. Amma kuma wai sai mu a matsayin mu na wanda mu ne muka yi mutanen nan za mu zo mu tambaya ina suke. Su sun san mu ba mutane ne wanda za mu takura musu ba, ba mutane ne wanda za mu zo mu hana su sukuni.
Kamar dai ƙoƙarin Abin da kake ƙoƙarin haska cewa yanzu cigiya kuke kenan.
Ko ba cikiya muke ba, misali tunda su sun mana nisa, ai muna jin labarin zuwansu, amma ta wata hanya za mu je ta hanyarsa? Shi kuma ya ce yanzu shi kar kowane ɗan Dutse ma ya ƙara zuwa ya tambaye shi sanata ko ya tambaye shi Ɗahir Madaki.
Wai wane ne ma wannan tukuna? Wane ne wannan ma
Shi ne wakilinsu wanda suka yarda da shi na Dutse Local Gamma. Su suka san shi, duk wanda suka ba wannan damar su sun sani. Lalle lalle ya kamata wannan mutumi ko su san yadda za su yi su ba wa sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan tafiya dama a ci gaba da riƙe mutane, ko kuma mu kuma matasa muna nan za mu san matakin da kuma za mu ɗauka nan gaba.
Kwamarar Umar Mai Shani kenan. Malakankin karamar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman Kabir Makaho da ke yabawa da irin rawar da SC Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ke takawa wajen tallafa a yayin jam'iyyar APC.
Ban gajiya da sauran kuma tuni ga gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, zuwa da tire-tiren da yake na kasan jihar Jigawa, ba dare ba rana, kullum ba Allah ne yana ƙoƙari akan mu, domin tun da muka ya bar gwamna ya bar jihar nan, Alhaji Bashir Ibrahim Mango yake tare da mu 100% kuma yana mana ƙoƙari iya ƙoƙari. Da haka da girma gwamna ina dan girman Allah, dan matsayin manzon Allah, a taimaka a ba bawan Allah na wata kwangila wanda zai ji daɗin riƙe na kasassu da al'ummar jihar Jigawa, mun ci gaban jam'iyyar APC da al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Don wani bawan Allah mutumin kirki ne, kuma ni muna da ƙuri'a wane dubu dubu wane ɗari akan wannan bawan Allah, domin tabbatar da cewar ya ja mutum ne ja mu nan zamu yi, domin mun ga irin abubuwan da yake mana.
Kana nufin ku masu buƙata ta musamman kun gamsu da yadda shi mai baiwa gwamna shawara akan harkokin ilimi mai zurfi Bashir Ibrahim Mango yake bada gudunmawa?
Kwarai kuwa, ai wannan bawan Allah ni da lokacin da ban sanya ma tambaya nake sanata ne ko dan majalisa, aka ce a'a. Wallahi abin yana ban mamaki a matsayin nan kullum bawan Allah ne in dai na zo na ɗauka zai gajiya da mu, amma wallahi yana rungumar 100%. Kuma duk juma'a za mu yi girma gwamna addu'a domin kare mutuncin jihar Jigawa, kuma sannan zai ci da mu, zai shayar da mu. Kuma dan haka mu jam'iyyar APC muna yin ta nema wallahi domin.
Kuda shi ma Malam Muhammad Hamma ya yi godiya yake da irin tallafin da ya samu daga gwamnan matasa, kamar dai yadda za ku ji daga bakinsa.
Ne wa Allah godiya saboda Bashir Ibrahim Mangu abin tallafin da ya mu kuma yake wa jama'ar Annabi, Allah saka masa da alkhairi, Ubangiji Allah sa a wanye lafiya.
Kamar irin wa'anna tallafi shi Bashir Mango yake?
Kamar irin yadda yake taimakawa bayan Allah, Allah taimaka masa, Allah Ubangiji sa ya wanye lafiya, Allah raba shi da sharrin maƙiya, kuma bukatun shi na alkhairi Allah ka biya masa, Allah saka da alkhairi. Na gode, ne Malam Hassan Hamna yayi.
To kai ma ko ya dan tallafa ma ne?
Allah gaskiya ya tallafa min, sai dai Allah saka masa alkhairi, kuma na ji daɗin taimakon nan da ya min. Allah saka da alkhairi, Allah sa a wanye lafiya, Allah kare hau.
Malam Hassan Hamma yayi kenan. Mu saki kuma fan yi wa gwamnan jihar Jigawa bangajiya da Kwamar Suleiman Espla na Katanga ki ɗauke da wannan saƙo, kamar yadda muka je Kwamar Suleiman Espla na Katanga na ɗauke da wannan saƙo.
Muna jaddada godiya da mai girma wato Nura A Tanko Birnin Kudu, duba da yadda ya ce a yi wa mai girma gwamna barka da zuwa, kuma al'ummar Jigawa ya sake musu albishir kamar yadda yake yi ne cewar al'ummar Jigawa Allah ya taimake su samu gwamna adali kuma mutumin kirki, fasihi, haziki. Wannan bawan Allah yana yi wa mai girma gwamna barka da dawowa, kuma yana yi wa cikin Jigawa albishir. Kuma wannan gabar muke ga mai girma gwamna, wa'annan bayan Allah irin su Alhaji Nura A Tanko Birnin Kudu, mutumin da ba dare ba rana magana yake akan ya za a yi akai labari, magana yake ya za a yi a taimaki 'yan Jigawa, yadda yake taya al'ummar Jigawa murna duba da suka samu muka samu gwamna adali, haziki, mai san al'umma, malami kuma mutumin kirki wanda yake san al'ummar Jigawa kuma al'ummar Jigawa suke kaunarsa. A wannan gabar Alhaji Nura A Tanko ya tabbatar da 'yan Jigawa cewar su sha baccin su domin sun samu gwamna adali wanda kullum magana yake akan ya za a 'yan Jigawa su gaba.
To amma shi Nura A Tankon kukai da shi yace a gaya wa 'yan jihar Jigawan ya nemi musu fatan alkhairi.
Yana musu fatan alkhairi, ka gaya kowa ni ne nan na faɗa da yawunsa, kuma yana tabbatarwa da mai girma gwamna zaɓe automatic ticket ne da ikon bai izinin lahi a 2027 mai zuwa. Ubangiji Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya da ƙoƙari. Muna jinjina wa mai girma shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa, duba da shi ma yadda yake tiriniya da al'umma, mutumin da ba zaɓaɓɓe ba, ba mai mukami ba, amma kullum ya za a yi taimaki mutane. Magana yake akan kullum ya za a yi gwamnatin su ta zama ingantacciya yadda al'umma suka ci gaba da santa kamar da suke santa a yanzu.
Sulaiman Isla na Katanga kenan. Kuna ita Mahajiya Hassana Dan Baba Harbo irin wannan sako ke tafe da ita a madadin al'ummar yankinta.
A madadin mutanen har Sabuwa da kuma mutanen Kwanjamawa da mutanen Kulliran da mutanen Kwana da mutanen Nahuci da mutanen Harba Tsohuwa da mutanen Yaɗiya da mutanen Gilma, gaba ɗaya mun haɗu mu ne wa mai girma gwamna oyoyo, mu ne masa barka da zuwa, saboda za a yi mamakin cewa ya na haɗo wa'annan garuruwa.
To a ce kin ari bakin su kin ci musu albasa
To wallahi tallahi daidai nayi, saboda abin da isa ne dai nayi aiki ne gaba ɗaya mai girma gwamna ya zai Shimfiɗa mana ita tsohuwar hanya ce. Da ina karama idan za mu taho sai mun sha wahala, sai ka tafi kilomita da yawa ga rairayi. Yanzu kuma an ce za a yi mana wani hanya, ai dole muna cikin farin ciki.
To a bari a yi man tukunna ko?
Yo, ai malam in ya ce zai yi, na gaya maka yayi da nan ma na zo aka ce haka. Ai malam dattijo ne, mutumin arziki ne, baya faɗa yana fasawa.
Wai saboda godiya ta tafi tafiya cewa an muku aiki kaza maimakon za a yi muku.
Ai yanzu ma Wallahi tallahi zai yi. Saboda haka muke godiya, muke ƙara godiya, kuma sannan muke muka oyoyo, muke barka da zuwa. An je ƙasa mai tsarki, an je an gaida manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah mun ya amsa addu'a. Mai girma gwamna, ina kuma jaddada maka ka riƙe mutanen nan fa. Malam Ibrahim Bala Mamsa, sannan ga malam Hannun Giwa, kwamishinan local government, ga kuma malam Gambo S Malam, kwamishinan ayyuka. Mai girma gwamna, a kwamishinan ka babu na yarwa.
Hajiya Sana Dan Baba Harba kenan. Daga jami'ar hamayya ta ADC, matashi Rabi Jar Hula muka jiyo na ɗauke da wani saƙo kamar yadda aka fara jin sa a wannan layi.
Wannan kiranyen da muke maka a ɓangaren Limawa Gabar, in baka zo ka amsa wannan kiranyen ba, akwai wasu kurji guda uku da ya kamata na faso na fasa su. In na fasa wannan kurjin kuma ba za ta haifar ma ɗa mai ido ba.
Wani zai ci a ji al'ummar yankin sun yi magana ba kai ba da ake ganin kamar hamayya kake.
Malam, idan aka ce al'umma du za su taso su zo su yi magana, ai sai ka rasa ta wanda zaka saurara. Shi yasa nake ƙara ankarwa da mai girma gwamna. Waɗannan fa mutanen da yi da suke ƙoƙarin ƙara tsige maka sifika nan naka, mai girma gwamna, 'yan majalisun nan. Dan girman Allah kada kai yafiya a harkar nan. Saboda akwai wani lauje cikin naɗi, mai girma gwamna.
Amma wani zai ce kara ADC ne ya gaman kada APC.
Kuma kar ka manta, Malam, ai mu dole ne tunda mai girma gwamna yana kamantawa, dole duk wanda yake ƙoƙari ya rushe mai girma gwamna sai ma an karar da shi, ya ankara da irin waɗannan bayan Allah ba burin su yau su taimake ka ba. Yadda ka ɗauko ƴaƴan masu karar da ƴaƴan masu yalan nan, Allah ya ji kan marigayi Tijjani Ibrahim Gaya, irin training ɗin nan da ya tabbatar wa yaransa a siyasa, ya zo ga irin badakalar da suke a siyasa. Allah ya ji kan Tijjani Ibrahim Gaya, Allah ya gafarta masa. Ba za mu tsagaita wuta da kiran ɗan majalisa mai kulta karamar hukumar Dutse ba, tabbas ya mun san matsayar mu tsakanin mu da
Amma wani zai ce kuna hamayya yana aiki, wani zai ce me yasa
Malam, aikin me yake tun da wani abun ka ƙara ji yayi ba wani ko janareto a hakan fa ne ma yake fa zai tafi majalisar tarayya fa, wai a hakan neman majalisar ta tarayya, wai Dutse da Kyawa.
Rabi Muhammad Jar Hula kenan. Mu sake koma yankin karamar hukumar Birnin Kudu, yankin da 'ya'yan jam'iyyar APC yankin ke ci gaba da musayar kalamai da ke bayyana irin yadda siyasar yankin ke ɗaukar zafi. Da koda a yau sai da muka jiyo Sha'abu Kaluwar Waɗe da ke ɗorawa kan wasu kalamai na nuna gazawar shugabancin yankin.
Hatta jam'iyya sukutun ba shi da alaka da ita, ba ruwansa da ita, babu wani gudunmawa da yake bayarwa. Tun daga kan shugaban jam'iyya na local government da sakatarensa da esco na local government, ka gangara esco da shugabannin mazaɓu da esco ɗinsu da sakatarorinsu, babu wanda shugaban karamar hukumar nan yake yin mu'amala da shi.
Kamata a ji bakin ɗaya daga cikin wanda kajera yana wannan ƙorafi.
Nura, ai mu muke jin abin da suke faɗa. Idan wannan magana da na faɗa ba gaskiya ba ce, a cikin su zaka ji wani ya zo ya karyata ni nan da ɗan lokaci kaɗan. Mu ba mu faɗar abu dan gaibu.
Amma har aiki ana faɗin inda aka aiki da abin da aka yi, kuma ka ce babu aiki.
Babu abin da yake, wa'yansu mutane ya ɗauka shata yake turo su gidan rediyo ake ba su kuɗi. Babu laifi, mun san abin da yake tsakaninsa da su shine ɗan abin da za su sa a bakin su, amma aiki da za a yi a taimaki al'umma, babu aikin da ake yi a karamar hukumar Birnin Kudu ko guda ɗaya. Nura, ka duba abin da yake faruwa fa, lokal gama 27 a jihar Jigawa, babu wani ɗan shugaban karamar hukuma da yake hawa mota irin motar da ɗan gidan shugaban karamar hukumar Birnin Kudu yake hawa. A ina ya samu wannan kuɗin? In ba a so mu yi zargi, sai a fito a gaya mana irin kasuwancin da yake yi.
To amma wani abu ne da ya shafi rayuwa da ake ganin an sauke layi, akwai ka'idoji da ake bi da mahukunta ke bin su shugabannin gaba. Kar ka manta ku kwanan nan ba sai da aka karrama shi.
Wannan karramawa ni ma in na ga dama sai in je gobe a karrama ni. Abu ne da ake saya, ba yin sa ake bisa ka'ida ba, abu ne da zaka je ka ba da kuɗi a yi maka.
Shabi Kalu Birnin Kudu kenan. Sai da yake tun bayan fara fitar sukan kalaman shugaban karamar hukumar ta Birnin Kudu, masu kare manufofinsa irin su Muhammad Sadiku Barde yake barinta kansu da duk wasu kalamai a matsayin sukar shugabancin karamar hukumar su.
Mu 'yan mazaɓar Kantoga, yan mazaɓar Kantoga mutane ne masu da'a, masu biyayya, masu sanin ya kamata, amma wasu mutane ɓata gari sun zo suna so su ɓata mana adalcin mu da biyayyar mu da bin umarnin shugabanni.
A Kantogan ko a Birnin Kudu?
A Birnin Kudu gaba ɗaya. Saboda idan ka duba Shuwajo, shi bawan Allah nan tun da ake shugabannin ƙananan hukumomi, ni ban taɓa ganin mutumin da yake aiki ba dare ba rana, kullum aikinsa ya kare al'ummarsa kuma ya ɗaukaka mutuncin jama'arsa ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kuma mutum ne mai karamci, mutum ne mai kara. Ko da yake ba zan yi mamaki ba akan irin waɗanda suke zuwa su ɓata shi shugaban ƙaramar Eh to, abin da isa idan ka duba tafiyarsa a baya sun yi butulci.
Me ya ba za ka yi mamakin ba?
Shi wancan ya je da yaran Siraja ne, amma ya bar Siraja ɗaya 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 mota sai da ya bashi mota biyar. Amma yau an waye gari sai da ya zo ya ce Siraja ba mutum ba ne, ya koma gidan Magaji Da'u. To su ma gidan Magaji Da'un su hankali, su hattara akan abubuwan da ya wa Siraja zai iya masa. Shi kuma wancan da ya zo yake wannan maganganu, ni na san akwai dalilin.
Abin da yasa ya zo wannan, ya je neman biyan buƙatar sa dai bai samu ba, ya zo kuma yake batanci akan shugaban ƙaramar.
To amma kar a ce kai kuma taka buƙata ce ta biya.
A ni ba wata buƙata dai, in ka duba ni a yanzu haka shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu ma bai sani ba.
Muhammad Sadiku Barde kenan. Muka da kalaman yaban mai taimaka gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, Alhaji Adam Mai Dabino Babaldo, kan irin ayyukan da gwamna yake samarwa.
Kan irin jajircewarsa yadda yake wa al'ummar jihar Jigawa, ko jiya da daddare ka duba irin katafaren abin alkhairin da ya shimfiɗawa kasarorin local government na ilimi, abin da ya shimfiɗa musu. Don Allah don Annabi ka gaya mu wanda gwamna ne a Najeriya yake aiwatar da irin wannan in ba mai girma gwamnan jihar Jigawa ba.
Amma wanda zai ce kamar a matsayin ku na jami'ai a ita gwamnatin, kamar kun yaba ne saboda abin da kuke amfana da wani abin da ake ganin kamar ba wani sabon abu ne.
Ai wannan ba wai sai wanda yake da appointment wannan gwamnatin ba. Ai duk in ka duba dan jarida, idan ka fuskanci mai girma gwamnan jihar Jigawa yana yin abunsa ne bisa adalci da riƙon amana, kuma mutum ne wanda in ka fuskance shi, wato Malam Umar, ni fa na gaya ma tun da Allah ya halice ni a dai jihar Jigawa ban taɓa ganin gwamna mai tsintseni, mai gudun duniya ba, mai son ci gaban al'umma ba irin Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi.
Kamar saboda yayi wani abu?
Ko dan adawa ya riga san waye Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi. Ko dan adawa ya riga san waye Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi. Saboda mutum ne na ɗaya, in ɓangaren raya ƙasa ne shine akan gaba, in ɓangaren raya harkar ilimi ne shine akan gaba, in ɓangaren harkar raya harkar lafiya, harkar duk abubuwa da musamman kuma harkar ci gaban matasa na jihar Jigawa.
A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garuda, Injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Ji Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.